A wata sabuwa jama'a, Ibrahim Traore ya tasa ƙeyar 'yan Faransa daga cikin ƙasarsa, wato Burkina Faso.
Wata sabuwa jama'a, wai Traore ya rihe ambassade in France. Traore sai yanzu ya ce ya yanke alaƙa da France da Burkina Faso. Tun da lokacin da Traore ya juyin mulki, Ibrahim Traore ya ga wasu maganganu masu mahimmanci wa duniya gaba ɗaya da revolution da 'yan ƙasa. Da gaishe ka, sarkin aiki. Traore yanzu ya rihe ambassade de France, ya ce an yanke alaƙa da France da Burkina Faso, babu alaƙa, don ganin cutarwa ko kuma don wasu hujjoji da wasu dalilai da ya riƙe wa gwamnatinsa ta ga cewa lalle alaƙa su da France ba za ta ɗore ba, shi yasa yanke alaƙa da su. Yanzu an rihe ambassade ta France a cikin Burkina Faso, ya ce a rihe, kuma ya rihe ambassade ta Burkina Faso a France. An tsayar da alaƙa, ya ce an rabu da France da Burkina Faso, yanzu final ne ake bugawa, rabuwa za a yi ta ƙarshen ƙarshe. Jama'a, lokacin da Traore ya juyin mulki, sai ya ce Turawa ko wani mutum da ke cikin ƙasa ba za su kori kowa ba ko su yanke alaƙa da kowa, illa wanda suka ga cewar ya nuna musu baya son ƙasarsu, baya son su, ko kuma zai kawo musu cikas a harkar mulki. Ya ce don haka ba wani bature ko wani mutum da ya isa ya hana su yi aiki don yana cikin ƙasarsu ko don yana cikin wata duniya ko don yana kallon su, a bar kowa ya zamna. Ambassade ta farko ita ce ambassade in America, wadda ya fara rihewa don kalubalanta shi da cewa da ta yi bata yarda da mulkin shi ba, bata yarda da juyin mulkinsa ba. Ma'ana France ta yarda da juyin mulkinsa, France ta yarda. Abin da ya fara yi na farko shine wanda an shi ma'aikatar su ta kwashe zinariya, ƙwace ma'aikata ko rihe kwantara da France da Burkina Faso, kwantara ta tonon zinariya. Ya ce wannan alaƙa babu ita, an tsaye da wannan kwantara, an yanki, an yi kotun nata. Ya ba Canada wannan kwantara, ya ce Canada za ta ci gaba da wannan aiki, ya ce 'yan Canada su zo su ci gaba da wannan aiki. Wuri na biyu inda France ta ce kar a tono zinariya wannan wuri sai nan da wasu shekaru adadi wanda ta hidda daban, ta ce Burkina Faso ba za ta tono zinariya ba sai nan da wasu shekaru, kuma wannan shekarun ma ita France ita ce za ta tono wannan zinariya. Nan ne ya ɗauko ya ba Rasha, da Rasha ya kawo Rasha, ya ce ya ba Rasha wanga wurin. Ya ce neman incin da ake cewa ko sun zo neman inci ko kuma sun ƙwace inci, ba ga baki ne ba suke gayi ko a takarda. Neman inci shine inda France ta ce ba za a tono arziki ba, a je a tono shi nan. France dokar da ta aza su taka ta, abin da France ta ce ba ta so a yi cikin Burkina Faso shine ba za su yi, to shine neman inci. Ya ɗauko Rasha ya bata, suka yi kwantara da Rasha, inda Faransa ta ce ka a tono zinariya, nan ne Traore ya ba wa Rasha za su tono zinariya shekara 9. Ya ce shine neman inci, shine abin da ake ce ma sun zo kwata inci, shine incin da suke cewa a basu. Yanzu Faransa ba ta da izini da ƙasarsu. Faransa tana kallo, ba ta yi magana ba. Yanzu karewa da karau, ya ƙara yin wata magana ta biyu, ya ce ba za su rihe boda ba don 'yan ƙasarsu da suke mu'amala da wata ƙasa, duk wata ƙasa da take makwabtaka da su, in dai ba su ƙasar suka fara rihe boda ba, to su ba za su rihe boda ba, don tsoron wai wa'annan mutanen za su turo musu 'yan ta'adda ko za su kawo musu hari. Suka ce suna jira shege kafasa. Burkina Faso da Cote d'Ivoire boda ke da kwai, ta nan ake turo da 'yan ta'adda suna shigowa. Suna zargin Burkina Cote d'Ivoire, amma Cote d'Ivoire tana karyatawa. Kai tsaye kawai wata rana aka kama sojoji 'yan Cote d'Ivoire a cikin Burkina Faso. Ibrahim Traore ce mun buɗe haja, mun samu hannun jari, mun samu wurin da kuɗi za su shigo, ba za mu gaya ma duniya ba. Suka ce ku ba mu kuɗi. Traore ya zuba musu kuɗi masu yawa, ya sa musu diya miliyarorin kuɗi na sefa, aka ba su wannan kuɗin. Ya ce to ga mutanen ku, in kuma ba haka ba mu gaya ma duniya, mu gwadi cewar ga 'yan ta'adda ko ga wasu mutane an turo wai su mu juyin mulki. Mun ce maƙiyanmu maƙwabtanmu su ne maƙiyanmu, suka ce ƙarya ne. Amma tun da mun kama ku da dalili da hujja, sojoji ga su na Burkina Faso, sojojin Burkina Faso sun kama na Cote d'Ivoire. Ya ce a ba mu kuɗi mu sake wa'annan sojojin. Aka ba su kuɗi suka sake wa'annan sojojin. Ya ce za mu haɓaka tattalin arzikin ƙasar Burkina Faso da kuɗin maƙiya. Allahu akbar, a gaishe ka saurin aiki. Za su haɓaka tattalin arzikin Burkina Faso ce da kuɗin maƙiya. Sannan ya ce a bar bodan nan buɗe, Duk wanda yake so ya shigo ya shigo, ga su ga hanya, shege ka fasa. Ba su rihe wannan bodar ba. Burkina Faso har yanzu wannan bodar buɗe take. Ya ce kawai 'yan ƙasa su sa ido su yi kallo. Su révolution ne, kuma sun ba da rayuwarsu akan ƙasa, ba za su janye ba, ba gudu ba ja da baya. Ba sa tsoron duk inda wani maki yake ko wani mutum, za su yi tsaye-tsayen daka akan tafiyar ƙasa, akan goyon bayan ƙasa da goyon bayan ci gaban ƙasa. Duk wanda yake so ya shigo ya kawo masa hari ya shigo, ƙofa a buɗe take. Su kuma shirye suke su ba da rayuwarsu akan ƙasa, shirye suke su ba da rayuwarsu akan ceton ƙasa da ceton al'umma. Kun gane? To yanzu kai tsaye sun gane illar da Faransa take so ta yi musu. Yanzu an yi shakundum. Duk taimakon da Faransa take ba su ba ta ba da ba su ba, ta ci gaba da ba su. Sun ci gaba da alaka da France sai da suka gama tace Faransa kaf, sun gama karanta ta, sun gama tacewa. Yanzu dai sun yanke alaka, suka ce ta kunkurin kunkusu ta kud da kud. An yanke alaka ta ƙarshe, ba Faransa ba Burkina Faso, an tsayar da wannan al'amari. Yanzu kawai aiki za a dinga yi. Sarkin aiki kar yake kallon turawan nan, da gaske ne ya zo neman inci.